Da wanda ya ce ya yafe, da wanda ya ce bai yafe ba, Allah dai shine mai gafara, shine mai wuta, kuma shine mai aljanna. Murnar mutuwa ba ta da daɗi, amma hakika da mutane sun ji daɗin mulkin Buhari ba za su yi murna a lokacin da aka ce ya mutu ba. Amma duk wannan tun da ya riga ya kau, wanda zai yafe masa ya yafe masa, ya shiru da bakinsa, wanda ba zai yafe masa ba shi ma ya ƙoƙari ya shiru da bakinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi wa mamata mummunan addu'a da kuma zagin su, domin su tasu ta riga ta ƙare. Kai baka san yaushe ne naka ba, kuma baka san menene makomarka ba. To amma kai wanda ka ce a yafe masa ko ka yafe masa, kana da ra'ayinka kuma kana da abin da yake a zuciyarka da dalilinka da ya sa ka ce ka yafe masa. Shi ma wanda ya ce bai yafe ba, baka da hurumi da zaka ce ya saba Allah, domin Allah subhanahu wataala inda kin yafe wa mutum laifi ne, da ba zai ce zai yi sakayya ga wanda aka zalunta ba. Saboda haka wanda ya ce bai yafe ba shi ma bai yi laifi ba, ruwansa ne. Amma dai shawara ga dukkan tsagin guda biyu, wanda ya yafe ya yafe a zuciyarsa, wanda bai yafe ba shi ma ya ba abun a zuciyarsa. Amma ina ba da shawara, kar ka zaki, duk ɓangarorin guda biyu kar ku zake sai an yafe wa Buhari, kuma kar ka zake ba za a yafe wa Buhari ba. Idan ka zake ba za a yafe wa bawan Allah nan ba, wallahi ciko zai iya biyo gyattai. Iya girman zunuban da muke aikata Allah subhanahu wataala, idan aka ban mu da su, ƙarshen ta aje a ɗebo laifin a tara shi a guri ɗaya, sai a ga zunuban namu ya kuma laifin Buharin da ya yi mana yawa, sai kuma a zo kuma muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma fatan wannan, amma dan Allah wanda ya yafe ya yafe a ransa, wanda bai yafe ba shi ma ya ba abin a ransa. Allah shi ya san gaskiya, shi ya san wake daidai. Bawan Allah nan da ya mulki ya gama, duk abubuwan da muke faɗa, ta yiwu Allah Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, kuma ta yiwu duk wannan masifin da wahalar rayuwar da aka shiga ba laifinsa ba ne. Na san wani zai zage ni, wallahi bana ɓangaren wanda suka ce a yafe wa Buhari.